Obasanjo bai samu laka ba sai lokacin da bacin an ɗaure shi rai da rai a kurkuku. 'Yan uwansa, yaransa, wataƙila su ma 'yan ƙungiyarsa, su Babangida da Abdulsalam Abubakar suka zo suka fito da shi da kurkuku, suka ce duk laifin da i na cin amana ƙasar su sun yafe masa, kamar su kaɗai aka yi wa. Suka ce kuma lallai shi zai zama shugaban ƙasa, kuma i zama. Kuma aka kashe duk mutanen da suke sai irin yadda i da su. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ike a ce har yanzu Obasanjo ina jin akan kansa babu wanda ya isa a Najeriya, saboda ina ganin shi soja ne, general ne soja, kuma senior general akan yawancin duk waɗanda suka yi mulkin da na soja, kuma ana ganin kimar waɗansu a cikin sojojin da suka yi mulki na soja, shi kuma yana ganin ba su isa ba su wuce su yi masa katsan kashi ba. To shi ne babbar sifar da muke ciki a Najeriya. Sannan kuma ga shi Yahudawan duniya sun yi agar sun nuna duk duniya ashe daman duk abin da ake so suke naɗa wanda suke so yi shugabanci a kowace ƙasa da suka yi mulkin mallaka, musamman abin da yake faruwa a Nijar da Faransa yanzu.
To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Tarayyar Najeriya, ga mu a karo na biyu dangane da cikan Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai, wanda a baya kai mana shimfiɗa dangane da yadda shugabanni na fari bayan samun 'yancin kan suka fara ɗora Najeriya a tudun mun tsira, a daidai lokacin da waɗanda suka biyo kuma ya zamana sun warware abubuwan da waɗancan suka yi, kana su kuma ba su yi abubuwan da suka kamata ba. Da me za a ɗora mana a wannan gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar yadda na faɗa a baya, kamar yadda kake bayani cewa wato jamhuriya ta farko ita ce dai wato matakin farko a kan samun 'yanci da aka yi da ƙarshen tura mulkin mallaka.
Na'am.
Wanda aka sami su Sir Abubakar Tafawa Balewa da Dr. Nnamdi Azikiwe a sama. Sai su Sir Ahmadu Bello, su Chief Obafemi Awolowo da sauransu daga jihohinsu ko kuma ɓangarorin da suke.
Na'am.
To kuma kamar na yi bayani a baya, su sun bar wani irin legacy cewa daman wahalta wa al'umma suka zo yi, kamar da ake cewa public servants. Su sun yi da servants ne na al'umma, wato bayi ne na al'umma, mu al'umma. Kamar inda ma'aikatan gwamnati kuma lokacin ake kiransu civil servants. Mu ne civil ɗin, kuma su ne servants ɗin, su ne bayin, mu ne mutanen da ake bautawa. To har Allah ya karɓi ransu ko kuma aka kashe su, ya kasance ba wanda ya bar gida biyu ko fan 200. To aka zo duk hayaƙaƙar da aka yi dai har aka zo kan lokacin za a canja tsarin mulki a 1978 a ƙarƙashin, no, kafin 78, wato lokacin da Murtala ya zo, sorry.
Na'am.
Da Murtala ya zo, farin farko ya fara cewa duk abin da ya mallaka a rayuwarsa, da kasancewarsa ma'aikacin soja da aka yaƙi da shi na lokacin Biafra.
Na'am.
Gida da waje in ina da shi ya bar wa gwamnati, saboda ya imani da gwamnati kuma yana ganin ƙimar mulki. Ya yadda cewa abin da zai kasance a cikin mulkin ya wadatar da shi, ci da sha da sutura da martabawa da za a yi masa da mutunta shi da za a yi da duk irin kima za a bashi, ya wadata, ya gode wa Allah kan wannan.
Na'am.
Duk abin da ya mallaka ya bar wa gwamnati.
Na'am.
Mun ban da ɗan abin zai bari shine gida ƙwaya ɗaya.
Shi ma.
Wanda ko da ya gama mulki zai zo ya zauna a ciki. Saboda haka ya kasance wato Allah da ikonsa da iyo nan irin kukan kura ya samu duk damar da ya samu ya yi ɗan abin da zai yi na dawo da ƙasar kan turba. Amma kamar yadda na yi bayani a baya cewa kasancewar ƙasar dama a cike take da 'yan ƙungiyar asiri. Kamar da taɓa faɗa cewa lokacin da ya zamana shi Murtala ya fara mulki, ya nemi ya naɗa alƙalin alƙalai a Najeriya sabo.
Sai kasance duk rukunin alƙalan da suke kan layi su 12 ringis duk 'yan ƙungiyar asiri ne. Sai na ƙasansu shine wato Muhammad Bello daga Kaduna, wanda shine kaɗai ba ɗan ƙungiyar asiri ba, amma kuma matsayinsa bai kai ba tun daga waɗannan a gaba da shi. Wanda a wannan lokaci da aka kira Muhammad Bello, Murtala yi masa tayin shi ike so ya naɗa ya zama alƙalin alƙalai a Najeriya. Yace a su tsarinsu na irin wannan aiki ba haka yake ba, irin na soja ba ne wanda za a iya ba wani matsayi babba sauran a yi musu ritaya. Yace waɗannan gaba suke da shi nesa ba kusa ba. Saboda haka sai da aka samu wata dama cewa Allah ya sa akwai wani mutumin Trinidad, ƙasar Trinidad, ya taɓa yin alƙalin alƙalai a wata jiha nan Najeriya. Ya kasance aka ce to tun da shi ya taɓa yin alƙalin alƙalai duk da na jiha ne, to za a yi promoting ɗinsa zama alƙalin alƙalai na Najeriya na riƙo har lokacin da za a samu wanda ba na ƙungiyar asiri bai kai matsayi. Aka kuma yi haka. Ya kasance sai da Murtala ya mutu sannan Muhammad Bello ya kai matsayin da zai zama alƙalin alƙalai ya zama. To amma abin da ke so in jawo hankalin mutane a halin yanzu shine har yanzu waɗannan alƙalin alƙalai ko kuma 'yan ƙungiyar asiri su ne suke da tasiri a cikin harkokinmu na ƙasar nan. Saboda haka idan ba gungun ɓarayi da ake amfani da sunan su shugabanni ba, sai waɗannan alƙalai wanda kuma kowa ya ga irin abin da ya biyo baya da sunan jami'an tsaro da kuma masu hukunci su ne alƙalai. An samu alƙalin kotun ƙoli da alƙalin alƙalai ɓarayi, an samu sufeto janar na 'yan sanda ɓarawo. To a ƙasar da aka samu sufeto na 'yan sanda na gaba ɗaya ɓarawo, alƙalai da na kotun ƙoli da ko alƙalin alƙalai gaba ɗaya duk ɓarayi, waye zai kama maka ɓarawo? Waye zai ɗaure maka ɓarawo? To kaga a irin wannan yanayi kuma Murtala a wancan lokaci sai da aka kawo masa ƙorafin cewa mataimakinsa Olusegun Obasanjo ɗan ƙungiyar asiri ne. Sannan Alhaji Yusuf Maitama Sule shine Chief Commissioner of Complaints a lokacin Murtala. Ta ofishinsa aka zo aka kawo takardun na ije ya gabatar. Yi bincike ƙwaƙwaf aka tabbatar da gaske cewa ɗan ƙungiyar asiri ne. Murtala ya rubuta ya sa hannu ran kaza ga watan kaza ya kori Obasanjo daga soja. Ba ma muƙamin mataimakinsa ba, sojan ma an kore shi. Ya zama na Allah da ikonsa kafin lokacin ina ya Allah babu ya Allah. Aka kashe Murtala. Kaga kowa komai idan ma ba shi Obasanjo shi kaɗai ba, to da alƙalan nan na yan wasu ƙungiyar asiri wataƙila ba za su rasa hannu ko tasiri a cikin mutuwarsa ba. Allah shi ne san gaibi, kuma Allah shi zai hukunci, shi zai hisabi. To abin da muke ɗora a nan shine a yanzu ƙasar nan ta zama na kusan ba wanda yake samun kowace irin dama sai ɗan ƙungiyar asiri. Tun daga shi Murtala ya tabbatar da wasu ɗan ƙungiyar asiri ne. Kuma kafin aiwa Murtala da Obasanjo ɗin hukuncin nan ya kasance Murtala ya mutu, wani shi ba zai kansa hukunci akan kansa cewa ya kori kansa ba. Tunda kuma shi ne mataimaki, shi ne kuma ya karɓi mulki. Amma kasancewa ya firgita cewa an san ga sirrinsa ana ɓoyewa ya fito fili, tunda an ce asiri to asiri ya tonu. Sai ya kasance bai iya yin wani laka ba irin kamar mataimakinsa Shehu Musa Yar'Adua, General Shehu Musa Yar'Adua shine i wielding power, ya riƙa yin abin da ya ga dama da sunan mulkin, da sunan shine mataimakin shugaban ƙasa. Obasanjo bai samu laka ba sai lokacin da bacin an ɗaure shi rai dare a kurkuku. ‘Yan uwansa, yaransa, wataƙila su ma ‘yan ƙungiyarsa, su Babangida da Abdulsalam Abubakar suka zo suka fito da shi da kurkuku, suka ce duk laifin da na cin amana ƙasar su sun yafe masa, kamar su kaɗai aka yi wa. Suka ce kuma lallai shi zai zama shugaban ƙasa, kuma i zama. Kuma aka kashe duk mutanen suke sai irin yadda i da su. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ike a ce har yanzu Obasanjo ina jin akan kansa babu wanda isa a Najeriya, saboda ina ganin shi soja ne, general ne soja, kuma senior general akan yawancin duk waɗanda suka yi mulkin da na soja, kuma ana ganin kimar waɗansu a cikin sojojin da suka yi mulki na soja, shi kuma yana ganin ba su isa ba su wuce su yi masa katsan kashi ba. To shi ne babban sifar da muke ciki a Najeriya. Sannan kuma ga shi Yahudawan duniya sun yi agar Sun nuna duk duniya ashe daman duk abin da ake so suke naɗa wanda suke so yi shugabanci a kowace ƙasa da suka yi mulkin mallaka, musamman abin da yake faruwa a Nijar da Faransa yanzu. To kaga mu kuma gashi ko ina yanzu, banda irin wannan bala'ai da muke fama da su na rashin tsaro, tun daga 'yan Boko Haram da 'yan kidnapping da 'yan bindigar daji da irin zirga-zirga da ke ta fama da kayan sa maye, tun daga hodar iblis zuwa ƙwayoyi masu haukatarwa da ɗan abin da ba ka rasa ba. Duk an lalata tarbiyyar musulunci, an lalata tarbiyyar duk wata ɗabi'a mai kyau. Ya kasance abubuwa suka zo suka ƙare a hannun waɗanda ba su cancanta ba, daga wanda ba san ma usulinsu ba, sai wanda ba san tarbiyyarsu ba, sai wanda ba san ma daga inda suke ba, duk da sunan ko dan su sojoji ne ko kuma dan yaran sojoji ne. To shine duk masifa da muke fama a ciki. Amma cikin Allah, cikin rahamarsa, abubuwa suna ta bayyana. Kamar na sha faɗa cewa duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Kaga ko a lokacin Obasanjo, sai da Allah ikonsa da azo zai fara aiki, bacin ya samu damar an kai ƙararsa cewa bai ci zaɓen nan ba, tunda ina cikin jam'iyya, ina shugabantar jam'iyya ta AD da APP, muka haɗu Umar Shinkafi da Olu Falae, aka zo aka yi ƙara kotu, aka ce ga kuskuren, ga laifin, ga magudin. Ice kuma sama da komai kada a kuskura a rantsar da Obasanjo a matsayin shugaban Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, dan ƙungiyar asiri ne. A kotu ya faɗa cikin bainar jama'a da rana a tsaka. Olu Falae ne ina nan da rai, Obasanjo ne ina nan da rai, ga Abdulkarim Ɗayyabu da yake faɗa ga ni da rai. Duk wanda yake musu a zo a haɗa mu uku, ga su ga su ga ni. Mu zo in ta da faɗa a gaban kowa, a gaban kowa da kowa, kowa ma iji. Saboda haka aka zo, amma kasancewa wannan background na duk yawancin alƙalai yan ƙungiyar asiri, aka gangama, aka ganganta, aka tabbatar, aka rantsar da shi, ya ci gaba. Kuma shi ne ya haifar da Boko Haram tun da a lokacin sa aka fara. Haka zo har a Kano za a zo da jirgi na yaƙi ɗirkeke da jirage ƙanana na yaƙi a tare da shi, a ce shugaban ko gwamna na Borno a lokacin da aka kau da shi, Ali Modu Sheriff, izo shi ya zo iba da dama ice a sake jirgin, aka sake jirgi ya tafi. Har yanzu ko magana ba a yi. Kuma ina nan ba a masa komai ba, kamar ina ba a Obasanjo komai ba. Kuma Olu Falae da ya faɗa ba a ce dan me ya faɗa ba a yi masa komai ba, ina nan ba abin da aka yi. Amma kuma duk da zargin da shi kuma wanda aka zarga din ba a masa komai ba. To wace irin ƙasa ce wannan? Ya kasance muka waye gari hatta ministocin da ake naɗawa duk suka zama su ma duk wato sun bi shanun sarki. Daga Bello Adoke zuwa Abubakar Malami suka zama nawa kusan kowa ma sun fi shi lalacewa, da sunan su ne ministocin shari'a. To saboda haka ni abin da ke kirawa yanzu a nan a gwamnatance, tunda an samu canjin gwamnati, kowa mai rikita-rikitar da ake ciki a gwamnatancen, ni na san kasancewa ni ne na kasance ɗaya daga cikin wanda muka ba Bola Tinubu tikiti ya zama gwamna a Lagos. Kuma na san irin rikita-rikitar da ake tsakanin da Obasanjo. Na san har Obasanjo ya ga mulkin nan ina rigima da Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ba zan ɗauka shi Bola Ahmed Tinubu in ma yaron kowaye a duniya to ba yaron Obasanjo ba ne. Tunda ba na farko ba soja ba ne, kuma a siyasa ga da suka karke tun na san wannan. Har kiran da wato Bola Ahmed Tinubu na gayyata da iyo Buhari a Lagos ina gwamna, sai da aka nemi lalle aka je tare da ni. Duk na san abubuwan da suka faru, kuma har abubuwa suka zo suka zama sun yi sawa, sun yi tsami, abubuwa suka lalace tsakanin dangantakar tasu, kuma har aka zo da yake Allah ya kaddara sai hakan ta faru, aka zo gashi yau shi ne shugaban kasa. Saboda haka idan har shi Bola Ahmed Tinubu da yake shugabancin kasa a yanzu ina so yayi abin da ya kamata na daga adalci, iwanye da duniya lafiya, ya samu tafiya lahira salin alin, to wajibi ne ya bi diddigin dukkan abubuwan da suka faru, ya kasance duk abin da aka yi tun daga 1999 akalla zuwa yanzu da ike kai, me ya faru, menene ya bashi, ya za a yi magani.
In ya zama wajibi wajibi akan kansa shi ma isa ɗaukar da duk laifin da yi na da ɓarnar da yi da abin da ya kwasa ko aka kwaso masa ko i mallaka wanda bai kamata ba, saboda ganin rashin kamata ake tafiya da shi akan wani lokaci. To ya ce shi ya sadaukar, kamar inda Murtala ya ce shi duk abin da ya mallaka a rayuwarsa ya bar wa gwamnati, duk da ba ɓarawo ba ne, ba a caje shi da kowane irin laifi ba. To su ma ba sai an caje shi da kowane irin laifi ba. Idan ya zo yawan nan, ya zo ya ce to lallai ilalla kowa a zo a yi bincike. Tun na farkon farawa, ni nake magana da kai, an yi gwamnati a jihar Kano a ƙarƙashin PRP ta Malam Aminu Kano. An kafa kwamitin bincike na Layola, Justice Layola Commission of Inquiry into Plots Allocation in Land Administration. Da ni a ciki. Muka binciki duk abin da ya faru tun daga ƙirƙiro Kano har zuwa lokacin da aka fara mulkin siyasa daga 1967 zuwa 1979, shekara 13. Ya kasance muka yi wa kowane irin soja da mulki a Najeriya binciken kwakwaf, muka yi masa hukunci mai dace da shi. Har a fada sarki mun zauna, mun kafa kotu, mun yi hukunci. Har makaho mun kwato masa haƙƙinsa, da gidajen da aka gina a gonarsa duk mun mallaka masa. Kuma aka zo da ni aka yi wato Study Group on Industrial, tsarin wato masana'antu a Najeriya a lokacin Buhari a 1984. Kuma rahoton ina nan a Federal Ministry of Commerce and Industry. To ana so a farfaɗo duk abin da ya ɓaci na daga tattalin arziki a Najeriya ta hanyar masana'antu da bankuna da kamfanoni da cinikin wato trade by barter, wanda za mu rinka yin ciniki da mai maimakon kuɗi. Duk suna nan a tsare, sai a je a ɗauko shi inda gaske ake. Kuma Allah ne kuma kamar na fara faɗa, a lokacin Obasanjo, lokacin zai fara mulkin nan, duk iyayen gidan nasa ma Yahudawan da suka sa shi a gaba ike musu amfani a maimakon Najeriya, a maimakon kansu shi kansa. Ya kasance suka ce ba su yi mu'amala da gwamnatinsa ba a wancan lokaci, saboda kuɗin ƙasar yana hannun ɗaiɗaikun mutane a lokacin ƙarƙashin Sani Abacha. Wanda shine yanzu ake cewa Abacha Rule, Abacha Rule, ake kwatowa kuɗin kuma. Wanda muka faɗa da ake tsatsare mu, kuma sai daga baya bacin ya mutu ake kwato, ake tabbatar da abin da muka faɗa. Kuma ba a biya mu diyyar irin ɓata mana da aka yi na tsatsare mu da aka yi ba, ba kuruku, ba wani kotu, ba wani sai da aka taɓa sani, sai dai aje ni a guri kawai don a nuna mun bani da yanci, kuma ban isa in yi magana da nake ba, kuma na ci gaba da yi, kuma nake yi yanzu, kuma ba zan daina ba mutu.